Tun daga shekara ta 1731 masarautar Damagaram ta yi sultan ɗaya-ɗaya har zuwa guda 24. Kama daga sultan na farko Malam Yunusa da ya yi mulki daga shekara ta 1731 zuwa ta 1746 har zuwa ga sultan mai ci a yanzu, cewa da Sultan Abubakar Umaru Sanda, wanda ya sake dawowa karo na biyu a kan karagar mulki bayan karo na farko da ya yi daga shekara ta 1978 zuwa ta 2000 cif. Daga cikin sultanonin baya-bayan nan da aka yi a Damagaram akwai Sultan Barma Mustapha da ya yi mulki daga shekara ta 1923 zuwa ta 1950. Akwai Sultan Umaru Sanda daga shekara ta 1950 zuwa ta 1978. Idan muka koma can baya a tarihin masarautar ta Damagaram, daga shekara ta 1893 zuwa ta 1899 an yi Sultan Ahmadu Ɗan Tanimun, cewa da Ahmadu Kuran Daga. Shi ne wanda ya ja daga sosai da sosai domin korar turawan mulkin mallaka na ƙasar Faransa. A ƙarƙashin mulkinsa ne, kamar yadda kuka sani, aka kashe walaƙaitaccen kafitan ɗin nan na dakarun Faransa mai suna Kazmaju. Kaɗan kenan daga cikin tarihin kakinninmu zaruman Nijar waɗanda suka yaƙi Faransa.
Jama'a masu kallon da sauraron mu, assalamu alaikum, barkamu da yau ina Asabar, muna 25 ga watan Rajab, hijirar fiyan halitta daga Makka zuwa Madina shekara na da 1446, wanda yi daidai da ranar 25 ga watan Janairu, miladiyar haihuwar Annabi Isa alaihi salam shekara na da 2025. Ga cikakkun labaranmu na sashen Hausa kamar yadda muka same su. Bari mu soma da labaranmu dangane da wannan kayataccen tarbo da ministan cikin gida Janar Brigadier Mohamed Tumba ya samu a nan gidan talabijin na ƙasa cewa da Télé Sahel. Minista ya kasance a wannan gidan na Télé Sahel ne domin karɓa tambayoyi na manema labarai kan ayyuka na gari da ofishinsa ya aiwatar tun bayan ranar 26 ga watan Yulin 2023, musamman ma akan zuwan gwamnatin CNSP. Minista ya samu kayataccen tarbo daga magabata na wato RTN, sahun gaba daraktan gidan rediyo da talabijin na ƙasa cewa da Alhaji Abdullahi Kulbali, da darakta na Télé Sahel Usman Alhaji Ibrahim, da kuma jagora na gudanar da muhawara ta sashen Turanci cewa da Alhaji Abdullahi Cemago. Bayan su ya kasance a ofishin wato babban darakta cewa da Alhaji Abdullahi Kulbali, minista sun kasance zauren gudanar da wannan muhawara, inda za ku kalli wannan muhawarar a sashen Faransanci kayan daga bisani mu fassara ta a yaren Hausa saboda mahimmancinta. Dangance da ƙoƙarin da gwamnatin CNSP take yi, sahun gaba shugaban kasa, shugaban majalisar CNSP Brigadier General Tchiani Abdulrahman tare da mambobin gwamnatinsa akan yadda wato arzikin da Allah madaukakin sarki ya nuhi ƙasar Nijar da shi, 'yan ƙasar Nijar su more su su da kansu. Akan haka ne babban daraktan gidan rediyo talabijin na kasa cewa da Alhaji Abdullahi Kulbali ya wani sharhi musamman ma akan zagon kasan da ƙasar Faransa ta yi ma ƙasar Nijar tun bayan da ƙasar Nijar ke gwagwarmayar ganin cewa ta kare mutuncinta, musamman ma daga turawan mulkin mallaka. Akan haka ƙasar Faransa ke ci gaba da morar wato arzikin ƙasar Nijar, musamman ma ta ɓangaren uranium, inda zuwan gwamnatin CNSP a ranar 26 ga watan Yuli gwamnati ta gano cewa ƙasar Faransa na morewa, musamman ma na samun babban rabo akan wannan arziki na ƙasar Nijar. Ga wannan rahoto na Alhaji Abdullahi Kulbali da Bizo Abakar ya fassara muna.
A wajejen shekara ta 1960 ne, a washe garin miƙawa ƙasashen Afirka renon Faransa takardun 'yancin kai na boge, ƙasar Faransa da ƙasar Nijar suka sa hannu akan yarjejeniyar haƙo da arzikin uranium a ƙasar Nijar. Yarjejeniyar rabon kura da aka yi, inda mai kaza ko kai bai samu ba. Wannan ya nuna cewa tun asalin yarjejeniyar an ƙwari Nijar, tunda ita dai wannan yarjejeniya ƙasar Faransa ce kawai ke cin moriyarta, ƙasar Nijar kuma an barta da korar ƙuda da ita da al'ummarta. To daga nan ne duk abin da ya biyo baya na tozarci da walaƙaici Da handamar dukiyar ƙasar Nijar, da mirɗe wuyan gwamnatoci da hukumomin da suka gabata, da zamba cikin aminci da makirci da maƙarƙashiya da kuma ta'addancin da muke fama da shi a yau suka samu gindin zama a wannan ƙasa tamu. Tun lokacin General de Gaulle na ƙasar Faransa zuwa yanzu, cewa da zuwa ga ranar 26 ga watan Yuli na shekara ta 2023 da ta gabata, inda jami'an tsaron ƙasar Nijar suka tashi tsaye ga kansu a ƙarƙashin inuwar Majalisar Ceton Ƙasa ta CNSP, suka ce abin ya isa a haka, suka dakatar da wannan zalunci, sannan suka kori Faransa. To idan muka yi duba ga irin moriyar da Faransa ta ci na wannan arziki a Nijar, to sai mu tuna shekara ta 1960 a watan Fabrairu, inda ƙasar Faransa ta ɗana bon ɗinta na farko na nukiliya a cikin hamadar ƙasar Algeria domin nuna ma duniya cewa yanzu kam wuyanta ya yi kauri, saboda ita ma ta kasance ƙasa mai bom ɗin nukiliya wacce dole cilas a saurare ta a duniya. Wannan tinƙaho da bugun gaba kuma Faransa ta yi shi ne da arzikin ƙarƙashin ƙasa na ma'adanan ƙasar Nijar baki ɗaya, cewa da arzikin uranium wanda ta kwashe shekaru da dama tana wadaƙa da shi a duniya. Biyo bayan haka ne ƙasar ta Faransa ta ƙulla yarjejeniyoyi da dama da ƙasashen Afirka waɗanda ta rena akan sha'anin tsaro da aikin soja da kuma maganar kasuwanci da hada-hada, sannan ta yanka musu hanya ta ƙulla hudda tsakaninsu da ƙasashen duniya, inda Faransa ta kange waɗannan ƙasashe namu kwata-kwata, ta hana su walwala, ballantana ma su samu su yi hulɗa ta kirki da ƙasashen duniya. Ƙasar Faransa ba ta tsaya a nan ba, sai da ta sa waɗannan ƙasashe na Afirka suka sa hannu akan wata yarjejeniya mai cewa arzikin ƙasar Nijar da na Cote d'Ivoire da na Benin da dai sauran ƙasashe waɗanda ta yi reno, cewa arzikinsu ga baki ɗaya kama daga uranium, lithium da zinari da thorium da peridium da dai sauran sinadarai waɗanda duniya ke buƙata don ci gaban kimiyya, to dukkaninsu Faransa ta yi ribda ciki a kansu, inda ta ce ba wanda ya isa daga cikin ƙasashen duniya ya zo ya yi ciniki daga mu sai shi ya sai wannan arziki hannu da hannu, sai ita Faransa kawai take da wannan izini da izza akan ita ce za ta sai wannan arziki daga hannunmu kuma ta zo ta sai da shi a duniya da daraja saboda ta ci moriyarsa. Akan haka ne Faransa a duk lokacin da ta zo sayan arzikin namu, to tayin walaƙaici ne kawai take mana. Kuma abin da ya kamata ku riƙe a nan, arzikin ƙarƙashin ƙasarmu da Faransa ke saye, kamar misalin wannan uranium da take saye a Nijar, ita daga nata ɓangare ba wani arzikin da take fiddawa nata na ƙashin kanta don ta sai namu arziki. A'a, takardun banza kawai take yi ma fenti masu suna sefa, sai ta zo ta sai arzikinmu da su. A taƙaice dai Faransa na kwasar arzikinmu ne zikam a kyauta ruwan Allah, ba tare da ta wahala ba, kuma ba tare da ita ta hidda wani arziki na zuwa goshinta ta saye shi ba. Amma abin haushi a nan, don keta ita wannan ƙasa dai ta Faransa, duk gwamnati ko kuma wata hukuma a ƙasashen namu da ta nuna bata yarda da wannan yaudara ba, to sai Faransa ta turo waɗansu ruɓaɓɓu daga cikinmu waɗanda za ta ba kuɗi ta juye musu hankali, ta turo su su zo su yi juyin milki a cikin ƙasa, saboda ita Faransan ta samu ta biya buƙatarta na handame dukiyoyin ƙasashenmu gabaki ɗaya. Kamar yadda ya faru kun sani da shugaba Bare Mai Nasara da kuma shugaba Tandja Mamadou a can baya. Yau kusan ƙarni ɗaya kenan da ƙasar Faransa ke cin karanta ba babbaka a ƙasar nan, ba tare da wani bin doka ko kuma wata ƙa'ida da duniya ta tsaida ba wajen haƙo da arzikin ƙarƙashin ƙasa. Faransa tana yin abin da ta ga dama, ta haƙo da arzikin yadda ta ga dama, ba tare da ta kula da kariyar yanayi ko muhalli ko kuma rayuwar jama'a ko dabbobi ba. Inda yau a Nijar da dama sun hallaka dalilin haka. Wasu cututtuka maras kan gado sun kama al'umma, muhalli ya taɓarɓare, dabbobi sun halake, kai illolin da haƙo da wannan arziki da Faransa ta yi a arewacin Nijar, illolin da ya haddasa ma al'umma da kuma ƙasar Nijar ba su misaltuwa. Shi yasa a fannin tattalin arziki kawai ma idan muka duba, za mu ga cewa bai kai kaso 12% ba na albarkar uranium ɗin da Faransa take kwasa a Nijar, take fitar da shi a ƙasashen waje ta sayar ta ci moriyarsa, to bai kai kaso 12 ba abin da Nijar take samu duka a jimilce na arzikin da ta kwasa. Alhali duk tinƙahon da Faransa take yi da uranium da cewa ita ce ƙasa ta nukiliya Da samun wutar lantarki wadatatta a cikin ƙasarta. Duk wannan bugun gaban da arzikin Nijar ne Faransa take yin shi da uranium ɗin Nijar. Saboda a ƙaramin misali, tashoshin wutar lantarkin da Faransa ke sha, fiye da kashi 15% na uranium ɗin da suke amfani da shi, to ana fita da shi ne daga nan Nijar a je da shi Faransa a ƙona a yi wutar lantarki, 'yan Faransa su yi amfani da shi. Sannan kuma idan aka kunna ampul uku a ƙasar Faransa, to ampul ɗaya uranium ɗin Nijar ne ke bashi wutar lantarki. Amma abin ban haushi, a nan Nijar ɗin al'umma fiye da kashi 85% ba su da wutar lantarki, ba su ma san yadda take ba. Dangance da haka ma an sha tattaunawa a majalisar dokokin ƙasar Faransa akan wannan matsalar domin gwamnatocin Faransa su samu su ɗan dibi Nijar da idon rahama, amma suka ƙi, suka yi kunnen uwar ƙashi a kai. A faɗar wannan ɗan majalisar, ya ce wai ta yaya za a fahimtar da shi, ta yaya za a kwatanta musu su gane cewa a kason arzikin da Nijar ke fitarwa a ƙasashen waje, uranium shi kaɗai ya kwashe kaso 70%. Amma wajen shigo da kuɗi a aljihun ƙasa, shi wannan uranium ɗin ba zai shigo da komi ba face kaso 4% ko kuma abin da bai kai haka ba. Shine kawai ƙasar Nijar take samu a cikin kasafin kuɗinta. Wannan masanin shi kuma cewa ya yi ƙasar Faransa na sayan uranium ɗin Nijar ne da ero 7 a wuyan kowane ɗan ƙasarta. Ma'ana wai kowane ɗan ƙasar Faransa a shekara yana ba da ero 7, misali jikka 4 da dala 40 kenan na sefa, kowane ɗan Faransa yake ba da a shekara saboda a zo a sai uranium ɗin Nijar, su kuma su samu wutar lantarki su yi wadaƙa da abisu. Ya ce a haka ne ƙasar Faransa take satar dukiyar ƙasashen da ta rena tare da mirɗe wuyan gwamnatoci da kuma hukumomin ƙasashen don biyan buƙatar kanta da kanta. Bayan haka, a cikin haƙo da arzikin, Faransa ta hallaka muhalli a Nijar, ta ɓata ruwan gulbin ƙasa na yankin Arlit, inda a yau mutane da dabbobi ke shan gurɓatattun ruwa masu guba. Gubar uranium yau ta ratsa ko'ina a sarari da ma ƙarƙashin ƙasa, kuma ta gurɓata yanayin rayuwar mutane da dabbobi da ma itatuwa da ke cikin wannan yanki na Arlit, in ji Abdulmumin Abdulrazak, mashawarcin shugaban ƙasa a fannin mu'adanai. Banda waɗannan illoli da ta janyo akan muhalli da kuma gandun daji, ƙasar Faransa ta janyo illoli da dama da cututtuka da rashin lafiya waɗanda a yau ɗinnan al'ummar yankin Arlit suke fama da su, inda waɗannan da kuke kallo tsofin ma'aikata ne na kamfanin Faransa da ke haƙo da wannan arziki na uranium a nan Nijar. A yau da dama daga cikinsu ba su da lafiya, kuma ba a kula da su kulawa ta musamman. Har kullum ma kuka suke yi akan haƙoƙinsu da Faransa ta tauye da kuma irin yadda ta zalunce su ta cuce su.
Mu kukan da za mu kai da sunan mata da sunan al'umma Arlit, a hidda mana hakinmu, tunda muna da hakki mun san da shi, ba mu san da shi ba.
To wannan kaɗan kenan daga cikin halin da ake ciki na haƙo da wannan arziki na uranium a Nijar, da kuma bayani akan ɗan abin da Nijar take samu na anini da bai taka kara ya karya ba a cikin wannan haƙo da arzikin uranium da ake yi yau kusan ƙarni ɗaya a ƙasar nan. Ga kuma ire-iren illoli waɗanda kuka gani wanda wannan al'amari ya haddasa ga ƙasa da al'umma da muhalli da gandun daji. To ana cikin haka ne sai jami'an tsaron ƙasar nan tamu ta Nijar a ƙarƙashin inuwar Majalisar Ceton Ƙasa da ke tafiya da umarnin shugaban ƙasa Brigadier Janar Abdurrahman Tchiani suka ce zaluncin ya isa haka. Majalisar Ceton Ƙasa ta ƙwace lasisin haƙo da wannan arziki na uranium daga hannun Faransa saboda a sake tsayawa a yi nazari, a yi tsari ta yadda Nijar za ta haƙo da arzikin da ƙashin kanta da kanta domin 'yan Nijar, 'yan ƙasa baki ɗaya su ci moriyar wannan arziki. Wannan ita ce fa sabuwar tahiyar da ƙasar mu Nijar take ciki a yau.
A gaida Alhaji Abakar Bizo da fassara wannan rahoto na Alhaji Abdullahi Kulubali, da fatan kuma Allah zai ƙara tona asirin masu yi ma ƙasar Nijar zagon ƙasa, musamman ma akan arzikin da Allah ya hore muna. Idan mun je a jihar Tawa, inda daga nashi waje gwamnan jihar Tawa Kanal Manjo Umar Tawaye ya gudanar da wata ziyara ta gani da ido a nan barikin 'yan sanda na jihar Tawa, wannan kuma domin ƙarfafa musu da kuma janjina musu akan aikin da suke yi tukuru wajen ganin cewa sun tsare wannan kasa ta ta Nijar, musamman ma a fuskar jihar Tawa. Jami'an tsaron sun yi nasarar kama mutanen da ke gudanar da aikin wato fashi da makami, ciki Har da mata. Akan haka ne gwamna ya she domin ƙarfafa musu da kuma bayyana wa al'umma wayannan mugga. Abokan aikin mu na jihar Tawa cewa da Abdulrahman Isaka da kuma Abdulmalik Abdulrahman su aiko mu da karin bayani a cikin wannan rahoto.
Wannan ba shine na farko ba, mutum 14 ne an ka cabke, daga cikinsu akwai ɗiya mata su biyu. Su dai waɗannan gaggan ɓarayin da kuke gani sun shahara sosai wajen hoshi da makami, sace-sace cikin makarancin ne, satan motuna tsakar dare cikin gidajen mutane, sai da ƙwaya. Da jin wannan labari ne gwamnan jihar Tawa, Colonel Major Umaru Tawaye, tare da rakiyar babbar tawaga da ke dawa mishi baya, ya kasance a barikin ofishin 'yan sanda domin jinjina musu da kan gode shi da ta magabatan ƙasar nan tamu, a kan gaba shugaban majalisar ceton ƙasa ta CNSP, General de Brigade Abdurrahman Tchiani, irin namijin ƙoƙari da jajircewa nasarar kama waɗannan miyagun manyan 'yan ta'adda barayi.
An yi babban aiki, tunda wannan kayan da kuka gani an ka kama ga mutane ba aikin kwana guda ba ne, aiki ne wanda an kai na kwanaki. Shi kuma wannan aiki da an kai shi sai da an ka bi hanyoyi da yawa. Kamar yadda kun ka sani, ya kai watanni da an kirkiro wata muhawara ta tsaron ƙasa. To wannan duk cikin tsaron ƙasa yake. Tunda yau wannan abu da an ka kama, lalle sai a ce gari ya sami lahiya. To wannan abubuwa ne wanda lalle za mu ƙara ma jama'an tsaro duka gaba ɗaya kuzari, daga polisi da guard da gendarme, duka kowa da kowa muna ƙara musu kuzari bisa ga wannan abu. Muna kuma jan hankali su su sa ido gaba ɗaya su duka, ya zamanto kowa ya sa hannun shi bisa ga wannan ayyukan.
Daga nashi wajen, kwamishinan 'yan sanda Shebu Abdu Babuga ya yi mana ƙarin bayani kam haka.
Gungu na farko shine yana da mutum takwas wanda su sun shahara ne a cikin sace-sace cikin lakwal masu zaman kansu. Sannan gungu na biyu shi kuma gungu ne wanda ya shahara cikin satan motuna a cikin garin Tawa. In sun ɗauki motuna a garin Tawa, za su kere wasu su gama wani wuri su ba su motuna su je wani gari su ma su saida. Sannan gungu na ƙarshe shi kuma shi ma hawa yau ya shahara ne cikin sata. Kuna ganin kayan aiki da ke gari suna da wannan almakashi wanda komi girman kwado da sun yanka yana katsewa.
Daga nashi wajen, mai kula da harakar ƙwaya Jaharu Idi ya yi mana ƙarin bayani kam haka.
Cikin daren 15 da 16 ga watan Januwari 2025, bisa kan labari na musamman, Allah ya ba mu nasara mun kama jigilan ƙwaya guda uku waɗanda suna nan suna jigilancin su ne tsakanin birnin Badagishiri da Tawa da kuma haɗin gwiwa na ƙauyuka kamar Rididi, Kwasama da kuma Funkui har zuwa Tabalak har Tasara. Su guda uku mun kama, muka samu ƙwayayyaki kamar haka: kilo 32 na taba wiwi, ƙwaya ta tramol ɗan jawan da suke kira guda 340, sannan ƙwaya ta hori wadda suke ce ma horin malam guda 500, da kuma moto biyu waɗanda aka amfani da su ana ɗauka ƙwaya ana fatauci don a kawo masu sayi a birnin Tawa. Kuma har yanzu muka samu portabuloli salula guda uku waɗanda suke amfani da su suna kiran masaya da sauransu. Da kuɗi kuma muka samu ga shi babban suka tashi jika 170.
Gwamnan jihar Tawa, Colonel Major Umaru Tawaye, da kuma gatan al'umma Muhammadu Musa sun yi yabon wannan babban aiki da 'yan sanda da shugaban kwamishina Mutari Mamadu Dumbiya da sauran jama'an tsaro da suke tsaye tsayin daka dare da rana na ganin al'umma sun kwanta lahiya sun tashi lahiya.
Idan mun je a jihar da Magaram, inda a ranar jiya ne aka gudanar da wani babban taro na muhawara domin tattaunawa don bullo da dabarun magance matsalar da ake fuskanta, musamman ma ɓangaren makiyaya da kuma manoma. Wannan kuma domin wato shige da hice, musamman ma daga ɓangaren kudanci da kuma arewa, da kuma arewa zuwa kudanci, da ke da mararraba tsakanin Jigawa ta tarayyar Najeriya da kuma jihar da Magaram. Wannan kataken taron da ya gudana ƙarƙashin jagorancin gwamnan jihar da Magaram, Kanal Mamman Sani Masallaci. Abokan aikin mu na jihar da Magaram, Kasum Mutari da Ali Habu, su aiko mana karin bayani a cikin wannan rahoto.
Kamar yadda aka sani tun fil ajara, tun kakannin kakannu, hulɗa tsakankanin ƙasar mu Nijar da ƙasar tarayyar Najeriya hulɗa ce ingantatta ta taimakekeniya.
Auratayya zuwa abin da ya shafi bunƙasa kasuwanci da zurga-zurga tsakankanin al'umma da kuma wato sha'anin sufuri. Akan haka ne wani lokaci da aka ga ana yawan wato fuskantar matsaloli tsakankanin makiyaya da manoma na waɗannan ɓangarori guda biyu, jihar Jigawa cikin ƙasar tarayyar Najeriya da jihar Damagaram a nan jamhuriyar Nijar, suka shimfiɗa wata yarjejeniya aka sa hannu a kanta don inganta zaman lafiya da kuma ba da damar zurga-zurga a cikin waɗannan ƙasashe guda biyu na makiyaya ba tare da tangarɗa ba, ba tare da maganar zub da jini ba. Akan haka ne ma wato a yau aka buɗe wannan babban zaman taro wanda ya shahi waɗannan ɓangarori guda biyu. Wata tawaga ta musamman da ƙasar tarayyar Najeriya daga jihar Jigawa ita ce ta sallama nan cikin wato jihar Damagaram da kuma wakilai waɗanda ke kula da wannan magana a nan cikin jamhuriyar Nijar, waɗanda suka taru domin tafiyar da aiki tukuru tsawon kwanaki guda biyu na ganin inganta wato wannan hulɗa da kuma wannan zurga-zurga. A cikin huɗubar da ya albarkacin wato wannan zaman taro, gwamnan jihar Damagaram wato Mamman Sani Masallaci ya nuna farin cikin shi da kuma godiyar shi ƙwarai da gaske ga waɗanda Allah ya ba sa'ar ƙirƙiro wato wannan niyya ta gari na yadda za a shimfiɗa kwanciyar hankali da zurga-zurga tsakankanin jihohinmu guda biyu, tsakankanin ƙasashenmu guda biyu. Colonel wato Masallaci ya nuna cewar zai kawo dukkan gudunmuwar da ya kamata don inganta haka, kuma ya girgiza ma dukkan waɗanda ke kawo tasu gudunmuwa kan wannan sha'ani damtse na yadda za a ƙarfafa wato zirga-zirga ba tare da tashi hankali ba tsakankanin ƙasashenmu guda biyu, tsakankanin haka jihohinmu guda biyu. Daga bisani an saurari ɗaya daga cikin wakilan ƙungiyoyin manoma na ƙasar nan tamu, wato Amadu Halidu, shugaban Ropen Marobe, wanda ya ma Allah godiya kuma ya bayyana dalla-dalla mahimmancin wannan taro na Damagaram. Mu saurare shi.
Da aka yi wannan yarjejeniya, bayan shi an yi tsarin ayyuka waɗanda ya kamata a zartaswa. Kenan wannan zaman zai dibi ayyukan nan tun da aka yi tsarin nan zoke yanzu mi an samu an ka yi, abin da ba a samu an ka yi ba ya za a tsara shi a yi shi. Kuma har jiya shugabanninmu, in nace shugabanninmu na jiha Zinder da Jigawa da bisan gouverneur, préfet, har bisan ade da sarakin gargajiya, ya za su yi bisa ga kiwo na zarga-zargar nan ya zamanto fitinu da ake gani yau da kullum tsakanin manoma da makiyaya da zamantakeya an ciwo kansu, an samu sauƙinsu.
Daga bisani wakiltaccen hukuma na birnin Damagaram, Alhaji Isu Mamman, ya yi godiya shi ma ƙwarai da gaske ga zaɓen da aka ma wato birnin Damagaram don halartar wannan taro. Ya tabbatar da cewa wannan ba ƙaramin aiki ba ne ke gaban jama'a, kuma ba ƙaramin tsinkaye aka yi ba don ƙara tabbatar da kwanciyar hankali da zurga-zurga ta makiyaya tsakankanin waɗannan jihohi guda biyu.
Daga rasu waje ƙungiyar tan da ke rajin kare haƙƙin matuƙa motoci, musamman ma ƙungiyar su mai suna da Gwamni Nef Plus, wato motar da ke ɗaukar mutum tara. Wayannan direbobin da ya ƙarƙashin wata ƙungiyar tasu mai suna da Gwamni a yau inda ne suka buɗe zaman taron su karo na farko na Congress domin daidaita sahun lamurkan su. Zaman taron da ya gudana a nan babban birnin Yamai, yayin kuma zaman taron shugabannin wannan ƙungiyar sun saka sabbin jagoran da za su jagoranci ita wannan ƙungiyar wadda aka kafa ƙasa da shekara 2, a yayin da suka samu shaidu na gani da ido, musamman ma abokan aikin su na Ecogar ta nan babban birnin Yamai, wanda jagora cewa da director na Ecogar ya bayyana musu, ya bayyana gaban manema labarai ƙoƙarin da wayannan wato matuka motocin suke yi na irin gudunmuwar da suke badawa a wannan Ecogar, wanda ya bayyana cewa abu alfahari ne a gare su, kuma suna fatan ganin cewa yayin wannan zaman taron abokan aikin su za su faranta ran fasinjojin su da suke ɗauka a koda yaushe domin ganin cewa sun gudanar da aikin su cikin tsanaki. Akan haka ne abokan aikin mu suka nemi karin bayani ta bakin daraktan Ecogar cewa da jagora na wato tashar Wadata, wanda ya bayyana gamsuwarsu da farin cikin su akan wannan ƙungiya ta Gwamni. Ga abin da yake cewa.
Sandika Gwamni cikin sandika biyar da suke aiki da Ecogar tana cikin waɗanda fi muna yaba ma tsari wanda ke gare ta. Muna fatan yau da suke congrès ya zamana cikin congrès kin nan sun hudo muna kuma équipe wadda za ta ci gaba da aikin da wannan équipe kin da ta yi shekara 2 ta yi, kuma hatta ta wuce ƙoƙarin da suka yi.
To madalla masu kalamar sauraron mu gaba ɗaya, abin da ya sauwaka kenan a cikin shirinmu na yau ina Asabar, sai kuma gobe Lahadi da yarda Allah zan sake dawowa tare da ku ɗauke da wasu labarai fula. Amma a hali yanzu a madadin Abdulwahab Sabi da ke kan gidigam, Safura Abdu Jibo ta haɗa hotunan, ni kuma na shirya na gabatar, Abdulrahman Malam Sidi, nake fatan Allah mai kowa mai komi ya sake sada mu da alherinsa. Asuba ta gari daga nan Télé Sahel. Assalamu alaikum.